A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, ina so sanarwa da al'ummar mutanen Neja game da halin da mataimakin gwamna yake ciki, wanda shi ya sa kansa da kansa. Domin dama an ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake yi. Ana cewa ko za ka sauka, ko an fara haɗa kayanka daga gidan gwamnati, a yanda fa muke samun labari. Sannan kuma kana cewa ɗan takarar ciyaman ɗinka, a yanda muke samun labari, kana cewa mai girma gwamna ya canza shi. To ai ina ganin cewa ba wai gwamna Excellency Umar Bago ba, kowanne gwamna a duniya ba zai yarda ya gina ɗan adawa ba. Domin kai kana cikin gwamnatin, a yanda muke tsammani kana mata zagon ƙasa. Kana wa Neja zagon ƙasa, kana wa mai girma gwamna zagon ƙasa, saboda ba kima gare ka ba, ba mutunci gare ka ba, al'umma ba sa ganin ka da mutunci. To kaga kamar shawarar da kake yankewa cewa za ka sauka, saukar taka ta fi zama alheri. Domin idan ka sauka, mutanen Neja sun san cewa maƙiyinsu a siyasa ya tafi. Wanda bai son ci gaban jiharsa a siyasa ya tafi. Kuma a yanda mutane suke faɗa na mutanen Neja, suna cewa kai annoba ne a cikin gwamnatin Excellency Umar Bago, kuma annoba ne kai a Neja State baki ɗaya. Babu shakka duk mutumin da zai koyi siyasa da munafunci da zinɗe da rashin gaskiya da rashin mutunci, to ba zai taɓa zama mai daraja ba. Kaga mai girma Excellency Umar Bago ɗan mutunci, mutumin mutunci, tun lokacin Babangida Aliyu, Allah i bashi ɗan majalisar tarayya, saboda kyawawan halayensa. Yanda PDP take da fawa, take da gwamnati, kuma sai da ici zaɓe. Kaga wannan shine yake tabbatarwa Excellency Umar Bago mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, ya fito daga manyan gida, ina da mu'amala da al'umma, baya wulaƙanta mutane. Amma kai na farko baka mu'amala da al'umma, ga zinɗe, ga munafunci, ga ka mutakabbari. Haka mutanen Neja suke faɗi. To don haka zamanka a cikin gwamnatin watan Neja ya zama kamar zaman kare a karofi ne, ba matsa babu cuɗa. To don haka mutanen Neja saƙon da suke cewa ƙwara babu da kai a demokuraɗiyya, domin ba su taɓa ganin mataimakin gwamna da baya kishin su, baya kishin watan jiharsa, baya kishin local government ɗinsa irin ka. Kuma mun tabbata cewa kai a siyasa huhun ma a ne. Don haka a siyasa babu tafi ka amfani, domin ba abin da kake tsinana wa mutanen Neja illa ka haɗa musu gulma da munafunci da cin dunduniyar gwamnati, a yanda mutanen Neja suke faɗa, ba kwamanda ne ya faɗa ba. Don haka kaga tunda sun gaji da kai, tun da wuri ka haɗa karanka ka koma gidanku, ya fi zama maka alheri, domin ka riga ka zama annoba a cikin gwamnatin Excellency Umar Bago, abin da mutanen Neja suke faɗi kenan. Kuma sun ce tunda ka shigo gwamnatin nan kake wa gwamnati zagon ƙasa da munafunci irin na siyasa, da jamhuru irin na siyasa, da alkaba'i irin na siyasa, da sharri irin na siyasa. Haka kake kullum, ba ka da aikin yi illa ka je, yanda mutanen Neja suke faɗi, ka ci mutuncin gwamnatin, ka ci mutuncin mai gwamnatin. Don haka ka riga ka zama yukusi, ba don wani abu ba, saboda ba ka ƙaunar ci gaban Neja, ba ka ƙaunar ci gaban capital ɗin shine Minna, sannan ba ka ƙaunar kishin ɓangaren local government ɗinka. Kuma ba yanda za a yi A ce a baka local gama, a ƙara maka ƙarfi, ka ci gaba da cin mutuncin mutanen Neja, ka ci gaba da cin mutuncin mutanen gwamnati, ka ci gaba da cin mutuncin gwamna. Ba gwamnan da zai yadda ya baka wani mukami, ba wani sakaran gwamna da zai yadda yi tafiya da kai tun da kai munafikin siyasa ne. Ballantana Excellency Umar Bago, mutum mai tunani, mai hankali, mai ilimi, mai haƙuri, mai addini. Don haka duk sharrin da zaka shuka na siyasa, Ubangiji yana warware shi, saboda ba don wani abu ba, saboda niyyarka ba ta da kyau. Saboda irin ku dama da yawa haka takan faru, tsautsayi ya sa a ɗauke ku a baku muƙami. To kai ka zama ɗan tsautsayi da aka ɗauke ka, ana zaton wuta a maƙera sai ta tashi a masaƙa. To don haka duk munafuncin da kake na siyasa, da tsurku na siyasa, da zinɗe irin na siyasa, da ɓata sunan mai girma gwamna yadda mutanen Neja su ta suke faɗi, haƙƙin mai girma gwamna da haƙƙin sauran wasu daga cikin sanatoci, wallahi sai ya kama ka, domin kai ba cas ba as. Illa kawai ya za a yi fitina ta huru a gwamnatin bawan Allah mai kula da al'ummarsa, mai kula da haƙƙin jiharsa, mai kula da haƙƙin sarakuna, mai kula da haƙƙin masu kuɗi, mai kula da haƙƙin malamai. Ba za ka iya cimma burinka a kansa ba, domin shi zuciyarsa fara ce tas, kai kuma zuciyarka baƙin ƙirin ce, saboda babu alheri a cikin zuciyarka sai muguwar niyya da muguwar aƙida da girman kai da mutakabbaranci. Don haka mutanen Neja suna cewa Allah wadare da kai, saboda ba don wani abu ba, saboda sun fahimci cewa baka ƙaunar jiharka, baka ƙaunar al'ummar jiharka. To me amfanin ka zauna a gwamnati? Ni ina ganin ma laifin 'yan majalisar jiha ne. Kafin ka ce kana haɗa karanka daga gidan gwamnati zaka bari, ya kamata a ce su tsige ka don a tabbatar da mugun halinka ya koma kanka. Dama an ce fa manya amal musu qala zaratin khairan yara wa manya amal musu qala zaratin sharran yara. Kuma hali zanen dutse, dama ana zargin cewa tun da farko da mai girma Excellency Umar Bago ya ɗauke ka deputy gwamna, ake cewa ba mutumin kirki bane kai, baka da mu'amala, kuma baka da kirki, baka da mutunci a cikin siyasa. Don haka irin wannan da kake yi, to ina so in faɗa maka gaskiya, alhaki kwikwiyo, kuma ƙaiƙayi shine i koma kan masheƙiya. Aƙidinka na banza a siyasa, da sharrinka na banza a siyasa, da rashin mutuncinka na banza a siyasa, da rashin arzikinka a cikin siyasa, yau duk ya koma kanka, kuma ba za ka ƙari Neja da komai ba idan kana cikin gwamnati, illa ka ƙare ta da sharri da fitintunu a cikin siyasa. Don haka abin da ka shuka shine za ka tone. Gwamnatin jiha Allah zai mata jagora, Allah zai wa gwamna jagora, duk mai kishin jihar nan Allah zai masa jagora. Sanatoci wasu daga cikinsu mutanen arziki, mutanen kirki, su ma Allah zai musu jagora. Da sallan nan mutanen local government ɗinka da mazaɓarka suke faɗa ba abin da ka tsinana musu. Kowane mutumin arziki da sallan nan ina ba mutanensa shinkafa, ina ɗan ba su kuɗin da za su je su yi cefane, amma kai ƙiyau miyau saboda rashin kunyar siyasa irin taka. Dama ba kai aka zaɓa ba. Idan kai aka zaɓa, ko ciyaman na local government ba za ka samu ba a local government ɗinka, saboda an san cewa baka da arziki, baka da mutunci a siyasa. Sannan kuma mutum ne kai wannan, kai kullun kullun niyyarka ya za a yi, a yanda mutanen Neja suke faɗi, kullun niyyarka sharrinka ya za a yi Neja kar ta zauna lafiya. A yanda fa mutanen Neja suke faɗa, ba komanda ne ya faɗa ba, ni ina maimaitawa ne abin da suke gaya mini. Kamar yaron da ake zargin ka cewa kai kasa aka yi masa wulaƙanci, mamba ɗinmu na Arewa Media Group, kuma daga ƙarshe baka zo ka ƙaryata ba, kuma shiru ma yadda ce ka ci an ci mutuncin yaron nan, kuma mutane da yawa sun ce suna zargin kai ne kasa aka yi masa saboda rashin mutunci irin naka a siyasa, saboda rashin imani irin naka a siyasa.
Ba ka da tarbiyya a siyasa, mara kunya ne kai deputy gwamna na Neja a siyasa. Sannan baka tausayin al'umma, baka tausayin talakawa, sannan baka girmama na gaba da kai, sai dai kai wa mutane rashin mutunci, ana maka jiniya, kana faɗin rai cewa kai deputy gwamna ne. To deputy gwamnan ka ta ƙare, ba za ka sake yin wani mukami ba. Don haka mai guri ya zo mai tabarma ina ne, ka gaggauta cire kayayyakinka inda muke samun labari dama ka gama shirinka za ka fita. To ka fita ya fi maka, in ma baka fita ba 'yan majalisar jiha ba za su yarda su zauna da kai bara gurbi irin ka ba, domin kai bara gurbi ne a cikin siyasa, kuma mutum ne kai wanda yake bai kamata duk mutanen arziki a siyasa su zauna tare da kai ba, saboda sharrinka a cikin zuciyarka, alherinka watan ƙanƙani ne, amma muguwar niyyarka akan gwamna da gwamnatinsa a yanda mutanen Neja suke faɗa, kuma suna zargin ka cewa mutum ne kai mara ladabi, kuma mutum ne kai munafikin siyasa, mutum ne kai yanzu zaka fito ka faɗi magana amma a zuciyarka ba haka take ba. In ka tara ƴan koranka ka ci mutuncin gwamnati a siyasa, sannan ka zo kana zancen banza, zancen wofi, mutane ba za su yarda ba. Mahalkanta ne mutanen Neja, masu hankali ne, masu tunani ne, masu basira ne, masu biyayya, amma kai ka fita zakka daga cikin mutanen Neja. Kusan zan ce anya kuwa binciken da muke yanzu muna nan muna bincike, kai ɗan asalin Neja ne kuwa? Domin da ɗan asalin Neja ne kai, ba za ka ringa wa gwamnati zagon ƙasa ba, ba za ka yi wa talakawa zagon ƙasa ba, ba za ka yi wa gwamna zagon ƙasa ba. Da ya kamata ka zama ɗan arziki, ka zama ɗan mutunci. To amma sai i zama albasa ba ta yi halin ruwa ba, ta yi halin ruwa ba. Don haka ina tabbatar maka cewa rashin mutuncinka shi ya jawo maka wannan fushi da Allah yake yi da kai, kuma zaluncin da kake yi a siyasa ba zai sake yin tasiri ba. Kuma mutanen Neja suna Allah wadare da mukamin ma da aka baka, Allah wadare da rayuwarka a cikin siyasa, saboda ba mutunci ne da kai ba, ba hankali gare ka ba, hankalin hankaki gare ka a yanda muke zargi. Sannan kuma baka gina kowa ba, ba za ka gina kowa ba, sharri ne ike binka, kuma sharri shine kusan sana'arka da mu'amalolinka, ga sharri ga munafunci irin na siyasa. Don haka sharrinka zai bi ka, kuma muna da buƙatar mutanen Neja su ci gaba da yi maka addu'a ta Allah wadaranka a siyasa. Dan jihar da baka da amfani, dan jihar da baka da mutunci, dan jihar da ike mutane suna da sun sani da baka zama deputy gwamna ba, domin ka janyo musu abin kunya a cikin Najeriya. Babu biyayya, babu ladabi, zuciyarka baƙin ƙirin sai sharri da alkaba'i da masifa da kake nema wa jihar Neja ta siyasa. To don haka asirinka ya tonu a siyasa, Allah ya ƙara tona maka asiri, Allah ya hana ka tasiri, Allah ya karya ka, Allah Ubangiji ya ruguza ka yanda ya ruguza Fir'auna ya cetar da Annabi Musa. Allah ya cetar da jihar Neja da Excellency Umar Bago daga sharrinka. Sharrinka kuma gashi nan ka fara tona, yanzu ka fara gani, yanzu kuma za ka gani, yanzu kuma mutane za su yi ma tofin alatsi ne na siyasa da Allah wadaranka ilalata ka a cikin siyasa, ya hana ka tasiri a cikin siyasa. Daga ƙarshe, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Muna wa mutanen Neja fatan alheri, muna wa mai girma gwamna fatan alheri. Allah ya riko da hannayensa, Allah Ubangiji ya kawo muku zaman lafiya a jihar Neja. Ƙoƙarin da Excellency Umar Bago yake, ku yi masa addu'a, Allah Ubangiji ya kawo muku zaman lafiya. Ina nan ina ƙoƙari akan ilimi yayi ƙoƙari, akan makarantu yayi ƙoƙari, akan lafiya yayi ƙoƙari, bare uwa uba noma da ba matasa aikin yi da ci gaba a cikin birnin mu na da ƙauyuka gaba ɗaya. Ba a taɓa gwamna irin Bago ba, shekararsa biyu ya fi shekara 20 da wani abu, shekara 16 a PDP, shekara 8 a APC. To ina tabbatar maka cewa Umar Bago shekara 2 nan wallahi ta fita waɗancan amfani. Mutanen Nijar suna Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya maka jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa Wa barakatuh.